Barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar Juma'a, 12 ga watan 12, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025, wanda ya daidai da 21 ga watan 6, watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi Allah subhanahu wata'ala ya da fuskokinmu masu albarka a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Ubayyu bin Ka'ab, da ke kan titin Abba Dabo a nan Ɗanbatta, ƙauyen Ɗanbatta, a kuma ƙauyen Kano, ƙauyen jihar Kano, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya. Munasaba na walimar auren ɗan uwa Malam Mustapha Bashir Ahmad tare da amaryarsa Malama Ummu Salma Tijjani. Allah ya sanya albarka a auren nan. Allah ya raba su da fitina. Allah ya ba su zuriya tayyiba. Duk wanda ke da saurayi ko budurwa a gabansa, Allah ya raba su lafiya. Matan, Allah ya ba su maza na ƙwarai, mazan kuma Allah ya ba su mataye na ƙwarai. Muna addu'a ga iyayenmu na addini, musamman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, su Sheikh Lawal Abubakar, su Sheikh Ibrahim Arab, su Sheikh Abubakar Imam Ikara, su Sheikh Usman Muhammad, su Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, duk Allah ya gafarta musu. Allah ya sa da tazara mai nisa tsakanin mu da su. Sauran waɗanda suke raye kuma, Allah madaukakin sarki ya raba mu da su lafiya. Allah ya hada mu a gidan aljanna. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu. Alaramma ya buɗe mana da wata aya wacce take mai tarin alkhairi, wanda kuma akwai wa'azi a cikinta, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: la khaira fi kathirin.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
ومن يفعل ذلك.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi ga mafi yawa daga cikin tarurruka, ganawa da ake yi, meeting meeting da ake yi. Allah ce mafi yawan su babu alkhairi a ciki. Sai wani taron? Illa ma namara bi sadaqatin, sai taron da aka yi umarni da bayar da sadaka, nau ma'arufin, ko aikin alkhairi, kamar kulla auratayyan nan tsakanin Mustafa da Ummu Salama, na islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi, duk wanda ya aikata ɗayan ukun nan, bayar da sadaka ko aikin alkhairi ko sulhu tsakanin mutane, fa sawfa nu'tihi ajran azima, Allah ce za mu bashi lada wanda yake mai girma. Dalilin wannan, ina so za mu yi magana akan al-akhlaq fil Qur'anil Karim, wato morals in the Holy Quran, kyawawan ɗabi'u da Alƙur'ani yayi magana a kansu da kuma munanan ɗabi'u, wanda wannan al'ummar wasu Allah ya datar da su da kyawawan ɗabi'u, wasu kuma Allah ya jarrabe su da miyagun ɗabi'u. Allah ka raba mu da munanan, ka tabbatar da mu akan kyawawa.
Amin.
Za mu fara da munanan saboda muninsu. Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu.
Amin.
Abu na farko ita ce alhasadu.
Na'am.
Abar shegiyar, Allah ka raba mu da ita. Wannan musiba, jama'a, idan ba mu nisance ta ba, wasu za su daɗe cikin masifa. Kun san duk duniya babu al'ummar da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. Banu Isra'il sai da ta kai ga babu wani gida da Allah bai tashi annabi a cikinsu ba. To su annabawa ba iri na ba ne, ba irin ka ba ne. Mafarkinsu gaskiya ne, mafarkinsu wahayi ne. Ɗaya daga cikin annabawan da Allah ya tura wa Banu Isra'il akwai Annabi Musa. Kuma Annabi Musa kowa ya san yana magana da Allah baki da baki. Ranar Annabi Musa zai tafi munajati, zai je ya gana da Allah. Sai wani bawan Allah ya tara Annabi Musa ya ce, dan Allah, idan ka je gurin Allah, ga sako ka gaya wa Allah.
Mene ma Allah? Allah ya raba arziki ga bayan Allah, ni Allah ya hana ni. Ka ji ƙarfin hali. Ka aiki annabin Allah ya je wurin Allah ya gaya wa Allah saƙonka, in ba ɗan adam ba, wa zai wannan gangancin? Annabi Musa ce idan na je zan gaya ma Allah. Yana kan hanyarsa ta tafiya sai ga wani bawan Allah, shi kuma ya ce wa ya Musa, ina da sako wurin Allah, dan Allah in ka je gurin Allah ka ce wa Allah kuɗin da Allah yake ban sun ishe ni haka. Annabi Musa ce idan naje zan gaya ma Allah. Yana kan hanya sai ga wani bawan Allah shi kuma ya daga hannu yana ta addu'a, yana ta magiya, bai ma ga Annabi Musa ba ballanta na ya aike shi. Annabi Musa ya je suka gana da Allah, bayan ya gama magana da Allah zai sauko daga dutsen Tuwa. Allah ya ce ya Musa, ina aiken da bayina suka yo maka gare ni? Annabi Musa ya ce ya Rabbi innaka anta samiul basir. Allah kai mai ji ne mai gani. Allah ce su ma sun san ina ji ina gani suka aiko ka. Sai ya ce to na farko ya ce a tambaye ka me yayi maka ka raba arziki ga bayin Allah shi ka hana shi. Allah ce matsala ɗaya ke fama da ita, ran da ya rabu da ita ranar arzikinsa zai zo. Annabi Musa ya ce a gaya mana mu gaya masa. Allah ya ce hasada. Am yahsuduna nasa
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
wal hikmata wa atina Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah min fadli. Yanzu kuna yi wa mutane hasada daga abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Allah zai ce wane mai arziki ne, kai kai saka tsiya tashi. Allah zai ce wane mai ilimi ne, kai kai saka mai da shi jahili. Allah zai iya cewa wane mai lafiya ne, kai ka ce ciwo zai samai. Allah zai rayar da wani, kai kai saka kashe shi. To don Allah jama'a mu lisanci hasada. Ɗabi'a ce ta Yahudawa, wadda kasirun min ahlil kitabi
ود كثير من أهل الكتاب
law yaruddunakum
لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا.
Allah ya ce wadda kasirun min ahlil kitabi, da yawa daga cikin Yahudawa, da yawa daga cikin Kiristoci sun yi buri law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, sun yi burin su riddar da ku bayan kun yi imani ku zama kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda bakar hasada daga kawunansu. Ya ku bayan Allah, ku nisanci wannan ɗabi'a. Wani malami yana cewa alhazzu wal imanu biddani la yajtami'ani fi qalbi kama la yajtami'u an-nara wal ma'u fil mawd fa wujud ahadihima yakfi wujud al-aql. Yace da hasada da imani maraba ne, ba sa haɗuwa a zuciya. Ga imani ga hasada ba zai yiwu ba. In imani imani, in hasada hasada. Allah ka raba mu da wannan mummunar ɗabi'a.
Amin.
Ya ku bayin Allah, mu dinga roƙon Allah wa min sharri hasidin
ومن شر حاسد إذا حسد.
Wa min sharri hasidin idza hasad. Allah ka kare mu daga hasadar, wato sharrin mai hasada lokacin da zai yi hasada. Allah ka raba mu da wannan ɗabi'a.
Amin.
Wallahi da dama sun fada daga cikin wannan mummunar ɗabi'ar. Allah ya ma wani ni'ima ka ce ba da shi ta dace ba. Allah ya ma wani ni'ima ka fatan ni'imar ta gushe. Allah ya ma wani ni'ima ka yi tunanin in ba kai ba wannan ni'imar ba ta yi ba. Wannan kuskure ne. Allah ka raba mu da wannan ɗabi'a.
Amin.
Abu na biyu shine al-ikhtiyal wal ujub, taƙama da jiji da kai. Akwai masu taƙama, akwai wanda zaka ga yana jin kansa. To waye kai dan uwa? In gaskiya kake taƙama da ita baka kai sayyidina Abubakar ba. In ƙarya ne ka kware baka kai Musailamatul Kazzabu ba. Duk iya munafurcin ka baka kai Abdullahi dan Ubay dan Salul ba. Idan ƙarfi ne an yi Adawa, girman jiki an yi Samudawa, idan kana jin gogaggen dan iska ne kai an yi Hamana, in taurin kai kake takama da shi an yi Sukuddaru, kafirci sai Fir'auna, iskanci sai Hamana, kuɗi sai Ƙaruna. To takamar me zaka yi dan uwa? Idan rubutu ka iya baka kai Annabi Isa ba. Duk yanda wata ƴa take ji ana son ta a gidansu bata kai na Fatima yar Annabi Muhammad.
Idan kyau ne, kana jin kai kyakkyawa ne, da an kira manzon Allah, shugaban kyawawa na duniya, shugaban kyawawan lahira, dole ka yi shiru. In muni ne, an yi Julaibib. Babu wani abu da ɗan adam yake ta. Jama'a, idan mulki ne, an kai Annabi Sulaiman. Allah da kansa ya ce wali Sulaiman riha.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر.
Wa asalna lahu.
وأسلنا له عين القطر.
Su waye dogaransa?
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Na'am.
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Allah madaukakin sarki ya ba mu labari wali Sulaiman riha. Allah ya hore wa Annabi Sulaiman iska, guduwa shahr wa rawawa shahr. Tafiyar wata ɗaya a wuni ɗaya take yi da Annabi Sulaiman. Kaga mai hawa jirgi yanzu a shekara mun kwaro ne. Kuma shi bayan agaji ne suke tsaron Annabi Sulaiman ba. Wa min aljinni, aljanu ba, ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi, su ke aiki gaban Annabi Sulaiman da izinin wa?
Ubangiji.
To kaga idan maganar mulki ake, dole mutum ya shiru. Ka san ku da yake na daban ne, ƙauye dole sai da sarakuna biyu. To dukkan sarakunan nan guda biyu, da na asalin da na jaban, duk ba su kai Annabi Sulaiman ba. To don Allah jama'a, mu kiyayi takama, mu kiyayi jiji da kai. Inna Allah la yuhibbu man kana
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbu man kana mukhtalan fakhur. Allah baya son mai yawan takama, Allah baya son mai yawan alfahari. Alfahari ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne, takama ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Ya kai dan uwa, kai da Allah ya halice ka daga ƙasa, to kuma dan me za ka hau ƙasar Allah kai masa takama akan ta? Minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Minha khalaqnakum, daga wannan ƙasar Allah ya halitta mu, wa fiha nu'idukum, in mun mutu cikin ƙasar Allah zai mayar da mu, wa minha nukhrijukum, idan kiyama ta tsayu cikin ta za a fitar da mu, taratan ukhra. Dabi'a mummuna ta gaba shine wato al-kibru, girman kai, ko al-istikbar, girman kai. Kaga mutane, wani ma talauci yake fama da shi, bai da ko sisi, musamman matasanmu. Wallahi wani tun da ya sha kunun 100, tun kunun naira 100 da ya sha da safe, idan ka ga yana doro a unguwa zaka ɗauka arzikin ɗan batta gaba ɗaya a hannunsa yake. Wallahi jama'a, wannan ɗabi'a ɗabi'a ce mummuna. Ita shedan yayi wa Allah, Allah ya koro shi daga gidan aljanna. Allah ya ce wa qulna lil
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Allah ya ce ka ambata lokacin da muka ce da mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam, fa sajadu illa iblis aba. Gaba ɗaya suka yi sujuda, sai shaidan ne kada yaki, wasakbara, ya girman kai, wa kana minal kafirina, ya zamo daga cikin masu yi wa Allah butulci, ya zamo masu yi wa Allah kafirci. Allah madaukakin sarki ya koro shi daga gidan aljanna. Allah ya ce da shi da Annabi Adamu duk su fito masa, fa qulna habitu minha.
وقلنا اهبطوا منها جميعا.
Muka ce ku fito mana daga gidan aljanna gabaki ɗayan ku. Fa imma yatiyannakum minni huda.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'ata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce babu tsoro a tare da su, babu bakin ciki. A wata ayar fala yadillu wala yashqa. Duk wanda ya bi shari'ar Allah ba zai bace ba, kuma ba zai tabe ba. Ya ku bayin Allah, mu nisanci girman kai. Abu na gaba shine al-israfu, barna. Wannan al'ummar Wasu sun iya barna. Allah ya ce wa kulu washrabu wa la tusrifu.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا.
خذوا زينتكم. Wa kulu washrabu.
وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Innahu la yuhibbul musrifina.
إنه لا يحب المسرفين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya bani Adam, ya ku diyan Annabi Adamu. Jama'a, da wa Allah yake magana?
Dan Adam.
Allah ya kira aljanu nan? Allah ya kira mala'iku? Allah ya kira dabbobi? Zo wurin Allah. Daidai ne mutum ya taso zai zo wurin Allah ya zo da kayan kani? To don Allah wannan gabar a gyara ta. Ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ce ku diyan Annabi Adam, ku riki kwalliyarku a kowane masallaci. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah yi masa rahama. An ce Sayyidina Umar rigar da ya sallar asubahi bai azhar da ita, rigar da ya sallar azhar bai la'asar da ita, rigar da ya sallar la'asar bai magriba da ita, rigar da ya magriba baya isha'i da ita. Saboda me? Allah ya ce ya bani Adama khuzu zinatakum, ya ku diyan Annabi Adam, ku riki kwalliyarku inda kulli masjidin, duk sanda za ku zo masallaci. Wa kulu, Allah ya ce ku ci, washrabu, Allah ya ce ku sha, wala tusrifu, Allah ya ce kada ku yi barna, innahu la yuhibbul musrifina, Allah baya son mabarnata. Akwai wanda zaka ga ya sa an dafa abinci sama da kala 10 a cikin gidansa, kuma dukkan su gaba ɗaya kala ɗaya za su ci. Wannan kala tara, ai sauran kala tara bai ci ba, bai ba bayan Allah sun ci ba, ƙarshe haka za a eba a zubar a ina? A bola. Wannan kaga barna ne, barna ne. Allah ya hana wannan. A zo ana neman taimako, za a gina masallaci ko za a gina makaranta ko za a sai filin makabarta ko gidan marayu ko wani aikin alkhairi, wallahi ba zai yi ba. Amma idan wani ya masa waƙa sai ce ya bashi miliyan 5. Wannan miliyan 5 ɗin da ya ba da ita wurin aikin Allah, da yanzu aikin ya yi nisa ko an kammala. To duk wanda addini na da buƙatar abu bai ba addini ba, ya ba wani addini, ya yi barna. Wannan barna ne kuma Allah baya so. Saboda haka bayan Allah a nisanci wannan ɗabi'ar. Abu na gaba shine a tabzir. Barna daban, almubazzaranci daban. Allah ya ce wala tubazzir tabzira.
ولا تبذر تبذيرا.
Allah ya ce kada ku yi almubazzaranci da dukiya, almubazzaranci. Innal mubazzirina.
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Wa kana shaytanu.
وكان الشيطان لربه كفورا.
Innal mubazzirina, lalle masu almubazzaranci da dukiya, kanu ikhwana shayatin, sun kasance ƴan uwan shaydanu. Wa kana shaytanu li rabbih kafura, shi kuma shaydan ga ubangijinsa mai butulci ne, mai kafirci ne. Abu na gaba shine al-iftira ala Allah wa rasuli, kirkira wa Allah ƙarya Kirkira wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ƙarya. Fa man azlamu mimman iftara ala Allah.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء.
Wa man qala.
ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله.
Allah ya ce fa ma nazlamu, waye mafi zalunci, mimman iftara ala Allah, fiye da wanda zai kirkiri ƙarya haka kawai, ya sharara ƙarya ya ce Allah subhanahu wataala ya ce kaza, ya sharara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ƙarya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kaza, au kazzaba bi ayati, ko ya ƙaryata ayoyin Allah, ya ƙaryata ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar wayannan sababbin tsinannan yan ƙarya Alƙur'ani. Duk wanda bai yarda da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ba musulmi ba ne, wallahi ba musulmi ba ne. Saboda haka ba mu da wata alaka da duk wanda bai yarda da maganar Annabi Muhammad, ba mu da wata alaka ta kusa ko ta nesa. Ubanka Allah ya aiko mana? Wa aka aiko mana?
Annabi Muhammad.
To yanzu jama'a, ba mu bi maganar annabinmu ba, maganar wa za mu bi? Shi ya ce bai yarda da ta annabi ba.
Ya zo yana magana.
To kuma shi ya zo da tashi, sai mu bar ta annabi mu ɗauki tashi? Aw qala sa unzila mislu ma anzala Allah,